Ƙarin bayani dangane da abin da muke ciki yanzu na bikin Kirsimeti na wanda abin nan mabiya addinin Kirista suke yi a wannan rana. Da yawa mutane suna tambaya dangane da halaccin taya wato Kiristoci murnar wannan ranar. Wasu ma suna hikaitowa cewa wasu daga cikin malamai sun ce yana daga cikin kyakkyawan zamantakewa da zaman lafiya da girmama juna cewa a riƙa taya su murnar wannan zagayowar wannan rana. Ina jin tun kusan shekaru da suka wuce na yi magana akan abin da ya shafi kyautar da za a bayar a wannan ranar, da na rubuta a shafi na Facebook, kuma na ji a cikin fatoyin Rahama ma na sha magana akan wannan. Da muka yi bayanin cewa kyautar da za su bayar, muna da ruwayoyi daga magabata kamar Umar ibn al-Khattab, kamar Ali ibn Abi Talib, kamar Anas, Abu Barzah al-Aslami, Aisha radiyallahu ta'ala anha, wanda suka zo a cikin littattafai na magabata kamar Musannaf ibn Abi Shayba, Sunan al-Kubra na Baihaqi, da kuma wasu daga cikin malamai manya suka rubuta a littattafansu kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa Iqtida'u Sirat al-Mustaqim Mukhalafat Ashabil Jahim. A ciki duk suna nuna cewa abin da ya shafi abin da za a baka a cikin irin wannan idi nasu, ba masu kaɗai ba har na maguzawa, abin da za su baka na kyauta inda bai danganci yanka ba, to kana iya karɓa, wata ganima ce Allah ya kawo maka. Saboda haka su su je can da bikinsu, kai kuma karɓa abin da suka baka ka amfana da shi. Wanda ba shi da alaƙa da taya murna. Sun bambance tsakanin wannan da abin da ya shafi taya su murna da tarayya da su cikin farin ciki da wannan ranar, inda ba a samu wani saɓani ba cikin malamai. Duka mazhabobin nan guda huɗu da aka sani waɗanda su ne ake bi a duk duniya, mazhabar Abu Hanifa da ta Imam Malik da mazhabar Shafi'i da mazhabar Imam Ahmad da malaman da suke ƙarƙashin waɗannan mazhabobi, ba su da wani saɓani dangane da haramcin mutum ya yi tarayya da su wajen nuna farin ciki da wannan rana. Saboda akwai bambanci tsakanin abin da ya shafi zamantakewa ta yau da gobe da kuma abin da ya shafi aƙida, wadda Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin aƙida ta gaskiya, ya kuma bayanin aƙidar da ba ta gaskiya ba. A duk wanda yake cikin abin da yake saɓan Allah ne, baya halatta ka taya shi murna da wannan saɓan Allah da yake yi, ko da kuwa saɓan Allah ne bai kai ga kafirci ba. A ce wani yana da ranar da yake ta shan giyarsa, in ta zagayo ka taya shi murna ranar shaye-shayensa ta zagayo. Ina jin babu wani wanda zai ce hakan da za ka yi abu ne mai kyau. Ko ranar zinace-zinacensa, mazinaci ne, ka taya shi yayin da yake cikin wannan harka ta saɓan Allah, ko ɓarawo ko wani abu mai kama da haka. Ko saɓan Allah ne, baya halatta ka nuna farin ciki da cewa ranar saɓawa Allah ta zagayo, don haka kana taya masu saɓan Allah farin ciki akan saɓan Allah. Ba na jin akwai wani musulmi da zuciyarsa za ta faɗa masa cin yin hakan daidai ne. To bare kuma abin da yake kafirci, kafirci ma ba ƙarami ba, domin kafircin jingina wa Allah ɗa wani yana daga cikin manya-manyan kafirci. Allah subhanahu wata'ala cewa yi takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fi as-samawati wal ardi illa ati ar-rahmani 'abda. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi yadda sama da ƙasa suke fusata yayin da za a ce Allah yana da ɗa. Allah ce takadu samawatu yatafattarna minhu, sama ta kusa ta tsatsage saboda wannan magana mummuna.
Wa tanshaqqu al-ardu, ƙasa ta kece, wa takhirru al-jibalu hadda, duwar watsu su rushe su rugurugu, an da'u lir-rahmani walada, saboda sun yi da'awar Allah yana da ɗa. Wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada, ba kuma zai taɓa yiwa ba, ba zai taɓa yiwa ba Allah ce a ce ya riƙi ɗa. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya suranta mana yadda dukkan manya-manyan halittun Allah hankalinsu kan tashi yayin da za a jingina wa Allah ɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rawaito daga Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa yasubbu ibni Adam wa ma yanbaghi lahu dhalik. Dan Adam yana zagi na, bai kuma dace ya zage ni ba. Yana cewa ina da ɗa alhalin ba ni da ɗa. Yana cewa ina da mata alhalin ba ni da mata. Wato cewa Allah yana da ɗa zagin Allah ne. A ce kuma wani ya yi fatawar cewa babu laifi ranar da za a yi wani zami aƙidar Allah ya haihu zai zo yana wannan murna, kai kuma kana taya shi murna, kuma sunanka musulmi. Ba na jin akwai wanda ya san shari'ar musulunci da girman aƙida da take. Babu wani cin karo tsakanin aƙidarka da aƙidarsa. Ba a ce ka hana shi ba, ba wanda ya ce ka hana shi ko ka tada hankali saboda yana yi, amma ka sani cewa a sha'anin aƙida babu magana tarayya. Dan zaka ji wasu suna cewa, har ma daga wanda suke da'awar malinta, cewa to mutanen nan fa mu fa in ranar sallar mu ta zo suna taya mu murna, amma su tasu ta zo mu ki taya su murna. To kaga a nan yana ɗaukan addini kamar ka bani ne in baka, kamar wata musanya ce, ka yi min nima in yi maka. Saboda kana ziyartar masallaci, nima in riƙa ziyartar coci. Saboda me? Saboda ba zai yiwu muna zaune tare kana zuwa ka ziyara masallacin mu kuma ki zuwa ziyartar cocin. Wannan ba tunani ba ne na wanda ya san girman aƙidar musulunci. Aƙidar ka ce ta nuna cewa wannan abu ba ƙaramin laifi ake wa Allah ba. Saboda haka akwai bambanci tsakanin ka ba shi da lafiya ka je ka dubo shi, yana buƙatar wani taimako ka taimaka masa, ka yi masa ihsani, ka kyautata masa. Wannan ba shi da alaƙa da wannan. Dan wasu su ce maka ai Allah ya ce la yanhakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, cewa Allah bai hana ku ku yi musu alheri ba. Na babu talazum, babu wata alaƙa tsakanin wannan abin da muke magana akan sa da kuma kyautata musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya dubo ba Yahudi da ba shi da lafiya. Wannan ba aqida sai gurbata ba, dan aqidar sa ce ma ta ce ya je ya duba mara lafiya. Saboda haka abin da Ubangiji ya umarce shi ne da shi yayi. Zai karɓi kyautar su. Annabi ya karɓi kyautar waɗanda ba musulmi ba, ya karɓi kyautar al-Muqawqis na ba musulmi ba ne, zai ba su kyauta shi ma in ta kama. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da mahaifiyar Asma binta Abi Bakar ta zo Madina tana neman yarta ta taimaka mata, ta ce ba za ta yi ba sai ta tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce da ita sili ummaki, kyautata mahaifiyarki. Saboda dan ka ɗau kyauta ka ba wanda ba musulmi ba laifi ba ne, sai dai idan ka san cewa abin da zaka bashi zai yaki musulunci da shi, to wannan shi zai hana ka bashi. Amma in buƙata ce sa ka taimaka masa, bar Allah cewa ma in kuɗin zakka ma in an kula cewa zai yi amfani wajen jawo hankalinsu a ba su, za su shiga cikin wal ma'allafati qulubuhum. Amma wannan duk bai ci karo da wani abu na addinin ka ba, bai ci karo da komai na aqidar ka ba. Bal mu muna cewa ma inda zai ce maka assalamu alaikum ka amsa masa. Wannan ita ce magana mafi rinjaye. Idan suka ce maka assalamu alaikum, kai maka ce assalamu alaikum, ba laifi ba ne. Amma abin da ya shafi taya shi murna akan saban Allah, wannan abu ne wanda kamar kaga wani yana sujjada a gaban gunkinsa kana taya shi murna da wannan abin da yake, bal gara wancan da wannan. Mai sujjada a gaban gunkinsa ya fi sauƙi a gurin Allah akan wanda zai cewa Allah yana da ɗa. Saboda haka akwai bambanci. Musulunci ba wai addini ba ne da shi ana shi addinin ya je abin da yake so, nan shi ya ce ga dama. In ya ce yana taya ka murna ne saboda kai ma ka taya shi murna ce, to da ya aje taya abin ɗinsa. Kuma kai kan gaskiya kake, Baka shakkar abin da kake kansa gaskiya ne. Don haka dan ya taya ka murna akan abin da yake gaskiya ne, kai kana so ma ya zo ya bi, amma kai ka so ka bi shi? Ba ka so ka bi shi ba. To amma an ji an ɗauko wata fatawa ta wasu ta ina jin ko ta wani malamin Azhar ne, wanda yake cewa rashin fahimtar addini ne, rashin waye, rashin sanin nassi ne, kaza kaza, a ce ba za a taya su murna ba bayan ana zaune tare. Ya za ana zaune tare, wani ma dan uwanka ne, wani ma jini ya haɗa, kai musulmi shi ba musulmi ba, kuma shi kai naka ya zo ka taya shi murna. Kai masa bayani in lokacin yayi, sai kai masa bayani, bal kafin ma lokacin yayi sai ka ce to kada ka ga Kirsimeti ya zo ka ga ban taya ka bayan maka happy Christmas ba. Ni a wajena wani doka ce a addini na, amma ba dan ina da matsala da kai ba, ba ni da wata matsala da kai. Saboda za mu ci gaba da mu'amala mu, amma ka yi min haƙuri, ba za ka ji happy Christmas a bakina. Sai ya kasa fahimtar ka? Ba zai kasa fahimtar ka ba. A da can ba a ma tunanin haka za ta faru, don lokacin musulunci yana da ƙarfi, amma yanzu da musulmin suka yi rauni, wasu ma har sun kai wato jin kunya ma suke in sun je wani guri su nuna su musulmi ne. Zai canza cigar, sai canza inda zai canza sunansa ma, akwai ma masu canza sunan kada a ɗauka shi musulmi ne. To da duk rauni ne ya kawo haka, amma ba wannan ce koyarwa musulmi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da Yahudawa, ya zauna da waɗanda ba Yahudawa, amma ba a taɓa jin ko sau ɗaya, duk yadda aka ruwaito mana yadda yake kyautata musu, ba a taɓa ji ko sau ɗaya ya aika musu wani gaisuwa ta taya murna a bukukuwansu ba. Kuma annabi ba a ce ya hana su ba, annabi ba a ce ya hana Yahudawa yin bukukuwansu a cikin garin Madina. Suna yin bukukuwansu in ya zagayo, amma ba a taɓa ji ko sau ɗaya an ce annabi ya aika ma wani ba Yahude ko wani ba Nasare murnar zagayowar abin nan ɗinsa ba. Inda a ce ana hakan, da annabi zai yi, ya fi kowa son kyautata ma waɗanda suke yake tare da su, ya fi son kowa zaman lafiya. Shi ya zo da addinin zaman lafiya. Saboda haka ba rashin zaman lafiya bane don ka kiyaye aƙidarka, kada ka faɗa cikin wani haɗarin da Allah zai kama ka. Ga mutumin da zai yi musu murna, zai taya su murna, idan yana taya su murnar akan saban Allah ne, akan wannan cewa Allah ya wannan kafirci ne. Idan kuma yana taya su murna ne saboda irin wannan hujjojin da muke a faɗa, ana zaune lafiya, ni ba su, ni dai kawai na gaya musu ne don mujamala, nuna musu dai ba wata matsala tsakaninmu, wannan ba za a ce ya kafirta ba, saboda ba dan wannan aƙidar yake taya su murna ba, amma yayi abin da yake saban Allah ne. Saboda wannan shine ƙarin bayanin da muka so mu yi, saboda yawanci ana ta tambaya game da wannan.